Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa uwar gidan shugaban Amurka Melania Trump ta musanta alaƙa da marigayi Jeffrey Epstein, to zartaccen mai lalata da ƙananan yaran nan da kotu ta kama da laifi a shekarun baya. Ƙasashen yankin Asiya da Pacific kuwa da ke dogaro da man fetur daga Gabas ta Tsakiya suna ɗaukar ƙarin matakai domin rage tasirin ƙarancin man fetur ɗin. Idan muka je Najeriya, wata ƙungiyar matasan arewacin ƙasar ta yi gargaɗi akan yadda matsalar tsaro ke daɗa munana a baya-bayan nan.
Wallahi matsalan ta wuce duk abin da mai tunani yake tunani ko yake kallo daga nesa. Idan aka bar ta ta ci gaba da tafiya haka, in ta kai wani wajen da ba abin da zai iya yiwuwa, to ba ma maganan wai zaɓe ko ba, a'a, maganan ma ya za a yi a samo Najeriya ne, saboda wannan matsalar za ta iya haɗiye ƙasa gaba ɗaya.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da ƙin barin jiragen dakon mai su wuce ta mashigin Hormuz yayin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ke tangal-tangal kafin hawa teburin sulhu a ƙarshen makon nan a birnin Islamabad na Pakistan. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma, sannan ya gargaɗi Tehran da kada ta riƙa karɓar kuɗi a wajen jiragen da ke wucewa.
Opening up the shipping lanes was supposed to have been part of the ceasefire.
Wakiliyar BBC ta ce buɗe mashigin na daga cikin wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma, sai dai jirage tsiraru ne kawai suka samu wucewa tun bayan fara aiki da yarjejeniyar. Tun da farko yayin wani jawabi da ya gabatar, jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce a yanzu mashigin na Hormuz ya shiga wani sabon mataki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu wata tsagaita wuta a ƙasar Lebanon duk da amincewar da gwamnatinsa ta yi wajen tattaunawa da gwamnatin Lebanon domin kawo ƙarshen yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Gwamnatin Lebanon ɗin na neman kawo ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a matsayin sharaɗi kafin a fara tattaunawar. To sai dai jami'an Isra'ila sun soki amincewa, wato sun ƙi amincewa da hakan duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya. Mr. Netanyahu ya ce tattaunawar da aka shirya gudanarwa a birnin Washington DC a mako mai zuwa za ta mai da hankali kan yadda za a kwance ɗamarar ƙungiyar Hezbollah. Uwar gidan shugaban Amurka Melania Trump ta musanta cewa tana da alaƙa da marigayi Jeffrey Epstein mai lalata da ƙananan yaran nan da kotu ta kama da laifi a shekarun baya. A wani jawabin bazata da ta gabatar daga fadar White House, Melania Trump ta ce ba ta cikin waɗanda cin zarafinsa ya shafa, kana ba shi ne ya haɗa ta da mijinta Trump ba, saɓanin yadda ake ta yaɗawa.
My name has never appeared in court documents.
Ta ce sunana bai taɓa bayyana a gaban kotu ko kuma a bayanan masu ba da shaida ko binciken FBI dangane da wannan batu ba. Ta kuma kira ga Majalisar Dokokin Amurka ta gudanar da zaman sauraron ƙorafin waɗanda Epstein ɗin ya ci zarafinsu. Wata sanarwa da waɗanda aka ci zarafin nasu ta wato suka fitar a baya-bayan nan ta zargi gwamnatin mijinta Donald Trump da ƙin bin dokokin da suka wajabta, wato da suka wajabta sakin dukkan bayanan waɗanda aka ci zarafin nasu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafafen watsa labarai na gwamnatin ƙasar China sun ce shugaba Xi Jinping ya gana da jagorar 'yan adawar Taiwan Chang Li-wun a birnin Beijing. Shugabar jam'iyyar ta Kuomintang ita ce jagorar jam'iyyar ta farko da ta kai ziyara China cikin sama da shekaru 10. Ziyarar ta ta janyo muhawara a Taiwan inda masu suka, ciki har da 'yan jam'iyyarta, ke zarginta da nuna goyon baya fiye da kima ga Beijing. A ranar Laraba, Cheng ta ce tana fatan gina zaman lafiya a yayin ziyarar tata. Ƙasar China, wacce ke kallon Taiwan a matsayin wani yanki nata, na ci gaba da yin matsin lamba ta hanyar ɗaukar matakan soja a 'yan shekarun nan, kuma ba ta cire yiwuwar amfani da ƙarfin soji domin karɓe yankin ba. Ƙasashen yankin Asiya da Pacific da ke dogaro da man fetur daga Gabas ta Tsakiya suna ɗaukar ƙarin matakai domin rage tasirin ƙarancinsa. Ƙasar Japan ta sanar da cewa za ta ɗauki matakin sakin ƙarin man fetur na kwanaki 20 daga manyan rumbunanta. Firaministan Australia Anthony Albanese Na wata ziyara a Singapore domin ƙarfafa shigo da man, yayin da tuni aka fara fuskantar ƙarancinsa a gidajen mai da dama. Ƙasar Singapore, wacce ke cikin ƙasashen da ke cin gashin kansu ta hanyar wato ta fuskar man fetur, na daga cikin manyan wuraren tace mai a duniya, kuma tana samar da fiye da kashi 1 cikin 4 na man fetur ɗin da Australia ke amfani da shi. Mr. Albanese yana fatan wannan dangantaka za ta sa ƙasashen su dogara da juna. Kusan kashi 3 cikin 100 na gidajen sayar da mai a faɗin Australia sun rasa man dizal a ƙasar mai yawan masu amfani da motoci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an shafe tsawon dare ana kai wa juna hare-hare tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah, inda dakarun Isra'ila ke gudan wuta ta sama a Lebanon, yayin da Hezbollah ke harba makamai cikin Tel Aviv. Wannan dai na ci gaba da janyo fargaba akan yadda tattaunawar zaman lafiya za ta kasance tsakanin Iran da Amurka a ƙarshen makon nan. Dama Mr. Trump ya zargi Iran da saɓa yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla ta hanyar kawo cikas ga jigilar mai a mashigin Hormuz. Ga fasarar rahoton Daniel De Simon daga birnin Kudus.
Isra'ila dai ta ce ta kai hare-hare a kan cibiyoyin da Hezbollah ke amfani da su wajen kai mata harin roka a Lebanon, yayin da ƙungiyar Hezbollah ke cewa ta harba rokoki da dama cikin Isra'ilan a cikin dare. Waɗannan hare-hare na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin cewa shugaba Trump na ƙoƙarin takaita matakan da Isra'ila ke iya ɗauka a kan Lebanon, bayan kalamansa da ke jan hankalin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a kan harin da yake kaiwa cikin Lebanon. A ranar Laraba, Isra'ila ta kashe mutane fiye da 300 a wasu hare-hare da ta kai cikin Lebanon ɗin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu tsagaita wuta a ƙasar ta Lebanon, duk da amincewar da gwamnatinsa ta yi wajen tattaunawa da gwamnatin Lebanon akan kawo ƙarshen yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Gwamnatin Lebanon dai na neman a kawo ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasarta a matsayin sharaɗi kafin fara tattaunawar.
To da Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, wata ƙungiya da ta kira kanta Majalisar Matasa ta Arewacin ƙasar ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta ƙara tuƙa ga hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Matasan na Arewa sun ce yadda hare-hare ke ƙara ƙamari a arewacin Najeriya dab da lokacin zaɓe wata babbar barazana ce ga makomar ƙasar. Aliyu Muhammad shine mai magana da yawun Majalisar Matasa ta Arewacin Najeriya, ya kuma yi wa Aisha Sharif Babba ƙarin bayani.
Akwai tambaya da muka yi mai mahimmanci cewa duk lokacin da zaɓe ya kusa, matsalar rashin tsaro tana ƙaruwa. Wani abun ya faru a shekara ta 2011, ya faru a shekara ta 2015, ya faru a shekara ta 2019. Duk dai lokacin da zaɓe ya matso sai ki ga a kashe-kashe da ƙone-ƙonen garuruwa, dukkan matsalolin tsaro dai da ba a so suna yawan ƙaruwa.
Shin wa kuka yi wannan tambayar?
Tambaya ce da muka yi, open tambaya ce muka jefa ma al'umma, muka jefa ma 'yan jarida, muka jefa ma 'yan uwa matasa 'yan Najeriya. A wannan gabar yasa muka yi kira da ku 'yan jarida da kuma duk wani ɗan Najeriya wanda yake da ruwa da tsaki ya taimaki ƙasanmu, ya taimaki jami'an tsaro akan a ga an samo bakin zaren.
To misali, ya kuke kallon girman matsalar tsaro a Najeriya?
Gaskiya girman matsalar tsaro ta wuce duk yanda ake tunani. Ta iya yiwuwa wani wanda yake kallo daga nesa ko kuma wanda yake da wani abu a zuciyar shi ya mai da matsalar ƴar kaɗan, amma wallahi matsalar ta wuce duk abin da mai tunani yake tunani ko yake kallo daga nesa. Idan aka bar ta ta ci gaba da tafiya haka, in ta kai wani wajen da ba abin da zai iya yiwuwa, to ba ma maganan wai zaɓe ko ba, a'a, maganan ma ya za a yi a samo Najeriya ne, saboda wannan matsalar za ta iya haɗiye ƙasa gaba ɗaya. Kin ga matsala ta girmama.
To me kuke so ku ga an yi don magance ita wannan matsala ta tsaro?
Yauwa, kin san kowane zamani da sarkinsa. Na baya sun yi abin da suka yi, wa'annan da suka zo su ma suna yi, kuma gaskiya mun yaba musu ƙwarai da gaske. Shugaban sojoji, Chief of Army Staff, da kuma Chief of Defense Staff sun yi ƙoƙari iyakacin yabawa, kuma mun yaba musu. Shi shugaban hukumar 'yan sanda ta farin kaya, wato DSS, Malam Nuhu Ribadu, National Security Adviser, dukansu kowa ya taka rawar gani. To sai muka yi kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ya taimake su da ƙarin kuɗaɗe, ya taimake su da ƙarin equipment na aiki, kayayyakin aiki, ya taimake su kuma da sa ma sojoji karsashi, a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu training, a ƙara musu kuɗaɗe.
Kayayyakin aiki kenan.
In dai hakan zai taimaka a shawo kan matsalar tsaro.
To ku a naku ɓangaren wace rawa kuke takawa akan wannan matsala?
Yawwa, kin ga mu matasa ne, muna yin amfani da jininmu da ƙarfinmu da lokutanmu da kuma ɗan abin da Allah ya hore mana. Muna zuwa ƙauyukan nan, sannan kuma bayan nan muna zuwa,
Ma'ana kuna zuwa irin ƙauyukan da irin waɗannan matsalar tsaron ke shafa kuna yi musu me kuke musu?
muna zuwa, muna kai musu gudunmawa ta abinci, magunani, ana koyar da su haka, ana ba su karatu, muna kai musu littattafai.
Ta me?
Sannan bayan wannan muna zuwa mu tara mutane mu yi musu faɗakar da kai da wayarwa, public awareness campaign, akan kada su yarda a yi amfani da su a sa su a cikin wannan ƙungiya ta ta'addanci. To a irin wannan ma sai muka gano cewa wani lokaci abin da ke sa su suke shiga, wallahi ba abin yi ne, ba abinci. Sai ki ga mutum yana zaune bai da talauci, mutum yana zaune bai da ₦500, sai wani bara gurbi, wani ɓata gari ya zo ya ce ka zo mu je za mu yi abu kaza, za mu baka ₦10,000 ko 20,000.
Ko talauci?
Wanda bai da 500 ya ci 20,000. A mafi yawancin lokaci ma ba sa sanin me za su yi sai an je gabar abin da za a yi sannan ake fito musu daga abin da za su yi.
Aliyu Muhammad kenan mai magana da yawun wata ƙungiya mai suna Majalisar Matasa ta Arewacin Najeriya. To a wani batu da ke tabbatar da korafin matasan, ana ci gaba da bayyana damuwa game da yadda hare-haren 'yan Boko Haram ke dawa sannan a hankali a yankin kudancin Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Inda hare-haren baya-bayan nan da suka auku a yankin suka yi sanadin mutuwar wasu sojoji da 'yan sa kai da dai sauransu. Wannan hari dai ya ja hankalin shugaba Bola Tinubu, wanda ya bayyana alhininsa da jajensa ga sojojin ƙasar da kuma al'ummar jihar Borno tare da alkawarin tabbatar da tsaro a yankin. To amma al'ummar yankin na ci gaba da bayyana fargabar cewa matsalar tsaron na iya daɗa munana idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Sanata Muhammad Ali Ndume shine ɗan majalisar dattawan ƙasar mai wakiltar Borno ta Kudu. Ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani, inda ya fara da bayyana halin da ake ciki a yankin.
A halin yanzu dai na kira sun ce alhamdulillah, tunda mutane ne yanzu almost mun saba da wannan irin hari da ake kawowa. In an tsaya an dage bai yi ba, sai su mutane su dan janye ko kuma su watse, sannan su sake dawowa. Don maganan gudu dai gaba ɗaya ko kuma a tashi gaba ɗaya kam mun riga mun yi alwashi akan cewa ba zai yiwu ba, ba za mu sake barin gare mu ma Boko Haram ba insha Allah.
To wani irin ta'adi waɗannan mahara suka yi?
To karin bayani da dai na samu bayan harin da aka yi, hare-haren da aka kai, an kai hari zuwa Fulka, shine an kashe mana civilian, wato fararen yan sa kai Civilian JTF guda biyu, da kuma an kashe sojoji. A adadin sojojin ne har yanzu ban samu cikakken bayani ba, amma kuma an kai hari, sun kai hari wani gari kusa da Fulka ɗin, Warabe da muke kira, wato bai wuce kilomita, ina jin ko kilomita 3 ne ko 4 a tsakaninsu. A can ma sun kashe mutum ɗaya. Sa'annan akwai wani kamfanin disensi da suke aikin hanya a wurin, sun yi musu barna, sun kokona musu motocinsu. Sa'annan motocin sojoji ma da yawa dai wanda dama suna tsaya wurin da ba a iya tafi da su ba, musamman ba wanda ba a yi sabis ba, sun kokona su. Sojojin da suka yi fatatuka, suka yi fatatuka, abin ya fi ƙarfin su ne sai suka yi withdrawing.
To me ya kawo munanar wannan hari haka?
Hari nan ai ana yi ba yau ba ne, duk duniya abinan, musamman ma a nan West Africa da Sahel, abin da aka fara ka sani Boko Haram tun 2009 an kasa a daƙile shi gaba ɗaya, saboda haka ya zama kaman jeji. In an ga kaman ya warke sai ya sake bullowa, in ya warke sai ya sake bullowa.
To kuma me ya kamata a yi kenan? Eh.
Abun da ya kamata a yi shine abun da nake faɗa kullum, ina a turanci ana kiran shi team. TEAM. Na faɗi, na sha faɗa wannan, a yi training sojoji, a ba su kayan aiki, equipment, a ba su ammunition. Babban matsala ba su da kayan aiki. Sojojinmu ba su kayan aiki, kuma wanda suke kawo hari su Boko Haram da ISWAP sun fi su kayan aiki. Idan kuma yaki, wato ɗaya daga cikin ko kuma babban nasararsa ko kuma abin da yake determining ko za ka yi nasara ko ba za ka yi ba shine kayan aiki. Sojojinmu gaskiya magana ba su da kayan aiki. Ko inda aka kai hari a Afirka ɗin nan, babban matsalar da suka samu wanda dole su artashi ma ya kare musu, ba su da kayan aiki. A ba su motivation, a biya su albashin da ya kamata, a ba su ƙarfin gwiwa kenan. Ya kamata gwamnati ta mayar da hankalinta kwata-kwata akan tsaro da walwalan jama'a.
Shine dalilin gwamnati bisa kundin mulkin ƙasa. To kuma wannan idan za a yi, ba wai ana kai harin irin yadda ake yanzu, a kai hari a dawo. Kwanakin baya sojoji sun je operation, an san inda suke. In an shiga operation ba za bai kamata a daina ba sai an clearing wurin kuma a tabbatar cewa an samu zaman lafiya na dindindin.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno. To a birnin har ma da Yamai da ke jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.